Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 18 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Afrilun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar ƙalubale iri-iri nan da can, sakamakon ci gaba da aikata son zuciyar da sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarfe, waɗanda ba su ƙamnar Nijar, ba su kallon kan kowa da gashi, lamarin ɗiyansu ko matansu shi kaɗai ne abin da ya sha musu kai. Dalilin kenan suka aiwatar da karen aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Ba li ba la, ƙasa na zaune lahiya, suka yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da shi da mai ɗakin shi, da Hamma Adamu Sule, Musa Tchangari, Alasan Intanikar da kuma sauran 'yan gwagwarmaya a sassa daban-daban na ƙasar nan. Kowa ya ankare, ya lura, ya gane cewa al'amarin 26 ga watan Yuli babu son ƙasa a cikin shi, haraka ce irin ta mutum da mutum. Don haka kowace safiya gami da murece ake ci gaba da yi ma mutane ɓadda idan 'yan kallo, ana kawo musu nesa kusa. Kasuwanci, masana'antu da kamfanoni sai ci gaba da tangaɗi suke, suna ta gurkwanawa. Hujja ga ta bayyana ga hili: ranar 31 ga watan Maris kin da ta gabata, bankin yawo ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka kan maganar tattalin arziki, UEMOA, ya fitar da wata sanarwa wacce a iya danganta ta da abin da ake ce ma kare ba na baka tuwona ba na korarka. Dalili, sama da shekara guda ake yi ma wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar tabariki, ana mata alfarma domin a ba ta bashi sakamakon saka hannayen jari da masu hannu da shuni suke yi cikin bankin na BCEAO ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ta UEMOA. Kasancewar waɗannan sojoji masu mulki irin na kama karya sun yi kukan cewa an garkama musu takunkumi saboda sun kalar da tsarin doka da oda ƙarƙashin tafarkin demokaradiyya. In ma takunkumin ne, su suka garkama ma wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar shi saboda sun kalar da komi. Sakamakon rahoton da ya fito ranar 31 ga watan Maris kin da ta gabata ta bayyana cewa tun bayan da suka aiwatar da wannan karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata, bashin da suka ciyo ma ƙasar mu yawan shi ya kai miliyar, ba miliyan ba. Miliyar guda shine ake ce ma miliyan 1000. To miliyar har so 666.29, kwatankwacin miliyan 2,710 na dalar Amerika kenan, 2,71 miliyar de dolar suka ciyo ma wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Banda irin bashin da ake ciyowa sakamakon kulɗa ta ƙasa da ƙasa, kamar irin wanga da suka ciyo daga wajen ƙasar China, wanda shi ma zuwa ƙarshen watan Afrilu za a kai wa'adin da za su biya wannan bashi, da kuma irin bashin da ake ciyowa daga bankin bayar da lamuni na ƙasa da ƙasa, FMI, da kuma Bankin Duniya, Banque Mondiale. To banda irin wannan bashi, an kare a lura a gane irin wannan bashi ana ba da tsawon shekaru 30, 20, 40, 10, 50, abin da ya sama, kuma ana sa kashi 1% na kuɗin ruwa. Kakin ƙasa ta biya irin wannan bashi tana ta ƙara lumfasawa. To shi wanga da suka tattalo mu wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, saboda ba a yarda da su ba, babu garanti, babu tabbas, shi yasa masu saka hannun jari cikin BCEAO ko kuma UEMOA suke yin abin ga da ake ce ma à prendre ou à laisser.
Su kuma sai su yi abin ga da ake ce ma wanda uwa ta ta kwaɗa rijiya baya ganin tsadayyar giya. Marmakin a sa musu kashi 5 ko shida da ɗigo wani abu cikin 100, sai a ce a'a, in har sun yarda a ba su wannan bashi na titre UEMOA kin, to sai an samu sama da kashi 10% na kuɗin ruwan da za su biya sakamakon wannan bashi da za a ba su. Dalilin kenan da za ya sawa watanni 3 masu zuwa, shine ake ce ma deuxième trimestre, bashin da za su biya yawan shi ya kai miliyan 400, miliyan 417,000 na kuɗin sefa da suka karkasu har gida uku. Cikin watan Abrilun nan za su biya miliyan 272,000 na kuɗin sefa. Cikin watan Mayu da ke shirin kamawa su biya miliyan 33,000 na kuɗin sefa. Cikin watan Yulin da ke shirin kamawa su biya miliyan 112,000 na kuɗin sefa. Wannan shine bashin da Cani da shi da kwambaganin shi suka ciyo tsawon watanni 21 da suka murɗe wuyan demokaradiyya cikin ƙasar mu ta Nijar. To yanzu inda gizo ke saƙa, abin da yasa ake musu irin halin ga na mai akwai da na mai buƙata shine ɗebe wanga garanti kin da bankin BCEAO ya yi, wanda ya ga dama ya ba su bashi, wanda bai ga dama ba shi ya sani. To hakan da aka yi shi za ya sanadiyar gurfanewar banki huɗu cikin 14 da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, yayin da bankuna da ke da kwai cikin ƙasashe daban-daban na ita wannan ƙungiya ta UEMOA suke riƙe da kashi 80% na hannun jarin basussukan da aka ciyo cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan in aka kai matsayin da waɗannan sojoji ba su iya biyan wannan bashi, to abin zai shahi bankuna daban-daban da ke da kwai cikin ƙasashen Burkina Faso, Afirka da kuma ƙasar Senegal. Dalilin kenan aka ɗauki wannan mataki na cewa sai kowa cika ƙa'idodin da aka gindaya cikin wannan ƙungiya ta UEMOA. Kenan a takaicen takaicewa, ba ƙaramar illa ba ce Cani da shi da kwambaganin shi suka haddasa cikin ƙasar mu ta Nijar ta hanyar kalar da tattalin arzikin ita wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Ba yau ba ne ake yi musu hannunsu mai sanda a kan cewa sun walakantar da kasuwanci da masu yi ne. Taɓarɓarewar tsaro sai ci gaba da wanzuwa yake ta yi yana ƙarawa a sassa daban-daban na ƙasar nan. Shi ma ya taimaka ƙwaran gaske wajen taɓarɓarar da tattalin arziki cikin ƙasar mu ta Nijar. Ci gaba da liƙe wannan hanya da ke kan iyakarmu da ƙasar Benin abu ne wanda shi ma ya gurfanar da kasuwanci. Ana ta musu hannunka mai sanda, amma har yanzu sun kasa ankarewa. Abin da suka dogara da shi shine man fetur. To kuma shi ma ɓangaren kalanzirkin wanda a wajensu ya he mutum, nan ma ai sun haddasa babbar illa, saboda sun ci sun canye miliyan 400 na dalar Amurka da suka amsa a matsayin bashi wajen ƙasar China, har yanzu ba su biya shi ba. Kenan ko da za mu ci moriyar man namu, sai baba ta gani, saboda sun riga sun ci sun canye. Sai dalilin kenan ma da suka sake buƙatar su Sinawan su ba su wani sabon bashi, abin ya zama wata hayaniya tsakankanin su, har aka ɗauki matakin cewa an kori DG uku 'yan asalin ƙasar China na Soraz, CNCP da kuma na WAPCO. Wata babbar illa har ila yau suka haddasa cikin ƙasar mu ta Nijar ɓangaren taɓarɓarar da tattalin arziki shine avance kin da suke kamawa wajen patente da taxe. Hatta bodo da ke da kwai cikin ƙauyuka, sai ka ga an bi masu garuruwa ana cewa su biya na bana, su biya na baɗi. To saboda Allah jama'a, ƙaƙa za a yi jagorancin ƙasa kamar yadda ake tafiyar da al'amuran shago, a gefe guda kuma cin hanci da rashawa da handama da babakere sai ci gaba da wanzuwa suke ta yi babu ƙaƙƙautawa cikin ƙasar mu ta Nijar, tun bayan da Cani ya saka hannu akan ordonnance kin nan ta ranar 23 ga watan Fabrairun shekara ta 2024, wacce ake yi ma sunan "Ku je ku yi sata, ni dai ku bani lahiya." To wannan ita ce illa wadda Cani da shi da kwambaganin shi suka haddasa cikin ƙasar mu ta Nijar, suka zubda mata kima da mutuncinta, har aka kai matsayin da Wai Nijar ana ca c'est un pays risqué. Kaɗan daga cikin waɗanda ke yarda su ba mu bashin sai sun zabga mana kuɗi da ruwa irin na hita hankali. A watannin baya da suka gabata, da kyar da jibin goshi suka samu miliyar 10 bayan sun buƙaci a ba su sama da 30. Sannan kuma daga baya bayan ga suka samu 37 bayan sun nemi a ba su 50. Jama'a, wanga shi ne halin da Cani da shi da kwambaganin shi suka dilmiya wannan ƙasa tamu mai duban albarka ciki. Tattalin arzikin ƙasarmu ya taɓarɓare ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Saboda haka ba ma gajiyar ɗaga murya cewa akwai buƙatar 'yan gwagwarmaya, ma'abota kishin ƙasa, masu da'awar neman maido da tafarkin demokaradiyya gami da doka da oda cikin ƙasar mu ta Nijar, a tashi tsaye tamkar mutum guda mu ceto ɗan abin da ya mana saura tun kakin Cani da shi da kwambaganin shi su i da wargaza shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.